Biyar kenan ko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, malama Allah ya saka da alkhairi, amin wa iyyakum. Tace tambaya ta ita ce, mace ce tana al'ada kwana 5, to sai ta yi kwana 3 ya tsaya, ta kwanta da niyyar ba za ta yi azumi ba, sai ta ga dai bai dawo ba, kuma bacci ya rinjaye ta da ta tashi da daddare, da safe kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da azumi. To ya matsayin azumin nata, tun da sai da gari ya waye ta yi wanka, kuma ita tana tsoron kar ta ƙi alhalin gashi ya ɗauke, kamar ta yi ganganci? To, na farko tukunna, cewar ganin sai da gari ya waye, bari fara da ƙasan magana, sai da gari ya waye sannan ki wanka, wannan baya yi musu azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari, ma'ana asbahi, alfijir ya keto, alhalin wa huwa junubun, kuma zai yi wanka ya ci gaba da azumin sa. Wannan ba da illa a cikin cikar azumin. Amma inda gizo ke saƙan shi ne, azumi ne na watan Ramadana kike magana a kansa, kuma yana cikin sharaɗin ingancin azumi na wajibi shi ne tabbitun niyya, ki kwana da niyyar cewa za ki yi azumin nan. To kuma ke gashi a nan gurin baki kwana da wannan niyyar ba, domin kin ce kin farka kin koma bacci ya ɗauke ki, a ciki dai babu labarin cewa an ƙulla niyya, an yi jazamin niyya. To wannan rashin jazamin niyya shine abin da zai kawo miki a rudani a cikin abin da ya shafi ibadar gabaki ɗayanta, ba wai maganar cewa sai da kika wayi gari kika yi wanka ba. Da haka abin da malamai suke cewa, idan ya zamanto kin samu yaƙini na cewa lallai kin samu wannan tsarki ne gabanin sallar asubahi, ma'ana gabanin ketowar alfijir, to wannan azumin wannan rana wajibi ne a kanki. Abu na farko kenan. Sannan idan tabyitun niyya ya kubuce miki, ma'ana ƙudura niyya da ƙulla ta ya kubuce miki, to wajibin da ke kanki shine dole ki yi imsakin wannan rana, dole ki kame bakinki a wannan yini, kuma sannan bayan sallah dole ki rama wannan azumi. Za ki yi imsaki ne saboda alfarmar azumin watan Ramadan, kuma saboda a wannan lokacin ke ba kya cikin waɗanda aka halatta musu su ci abinci ko su sha abin sha a cikin yinin watan Ramadana, domin uzurin ya ɗauki. In ba da uzurin ne to za ki ci ki sha, to babu uzurin kuma kwana da yunwa ya kubce miki, da haka za ki kame bakinki ne kamar yadda kika ce in kin ci gaba da azumin, to wannan azumin kin yi shi ne a matsayin kame baki. Yanzu abin da yake gabanki a bayan sallar nan, lallai ne ki azumi cikakke wanda za ki kwana da niyya, kuma sannan ya zamanto kin ƙudura niyyar rama wannan azumi. Wallahu ta'ala a'lam.